Shin har yanzu gwamnatin tarayya na biyan tallafin kuɗin man fetur? Tun daga watan Satumbar shekarar 2023, rahotanni suka ce gwamnatin Tinubu ta ci gaba da biyan tallafin mai har na wata 3 bayan sanar da cire shi. Tun bayan jawabin 29 ga watan Mayu da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi, 'yan ƙasar ke cikin tantama kan ko da gaske tallafin man fetur ya tafi kamar yadda shugaban ya sanar? Tantamar ta ci gaba da ƙaruwa ne ganin cewa duk da ninka kuɗin da man fetur ya yi har sau uku, har yanzu 'yan ƙasar kan shafe awanni a kan layi kafin su sha mai a gidajen mai. 'Yan watannin baya haka ne kuma rahotanni a watan Satumba shekarar da ta gabata suka bayyana cewa gwamnati ta ci gaba da ba da tallafin. Sai dai a wannan makon kuma wani rahoto ya ce Tinubu ya amincewa kamfanin mai na ƙasa NNPC ya biya tallafin da ribar da ya samu a shekarar 2023. Kamfanin mai na NNPC ya musanta wannan rahoton, yana mai cewa ba su taɓa biyan wani mahaluki kuɗi da sunan tallafin mai cikin shekara 9 da suka wuce ba, kawai dai sauƙaƙa farashin suka yi. Sai dai masana sun ce dama biyan tallafi ba aikin NNPC ba ne, bisa doka ko bisa al'ada, kuma hakan na nufin gwamnatin Najeriya na ci gaba da biyan tallafin man fetur amma da wani suna na daban. A ranar Litinin, NNPC ya sanar da samun riba mafi yawa a tarihinsa, inda ya bayyana Naira tiriliyan 3.97 a matsayin ribarsa ta shekarar da ta gabata, ƙarin Naira biliyan 700, kashi 28 kenan cikin ɗari, idan aka kwatanta da biliyan 2 da miliyan 548 da ya samu a shekarar 2022. Dokar Petroleum Industry Act da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanya wa hannu a shekarar 2022 ta sauya alƙiblar kamfanin NNPC zuwa cikakken kamfanin kasuwanci maimakon na gwamnati kawai. Bayan tsawon lokaci, gwamnatin Najeriya na musanta ci gaba da biyan kuɗin tallafin mai, yanzu ta tabbata tana biyan tallafin ne a wata hanya daban. Cikin rahoton da jaridar intanet ta The Cable ta rawaito, shugaba Tinubu ya amincewa NNPC ya yi amfani da kasan da ya kamata ya baiwa gwamnatin tarayya a matsayin riba wajen biyan tallafin man fetur. Jaridar ta ce, wata majiya daga fadar shugaban ƙasa ce ta sanar mata da cewa kamfanin ya sanarwa da shugaban ƙasar cewa ba zai iya biyan harajin sauran kuɗaɗe ba saboda tallafin da yake biya wanda ake kira da cike gurbi ko kuma giɓin canji tsakanin naira da dala. Har wa yau rahoton ya ce wani daftari na kamfanin ya nuna cewa kuɗin tallafin da za a biya daga Agustan 2023 zuwa Disambar 2024 zai kai naira biliyan 6 da miliyan 884. Sai dai yayin wani taron manema labarai ranar Litinin, babban akanta na NNPC Umar Ajiya ya tabbatar da kashe kuɗin, amma ya ce ba na tallafin mai ba ne. Inda ya ce a cikin shekara 8 ko 9 da suka gabata, wannan kamfanin bai taɓa biyan wani mutum ko kwabo ba a matsayin abin da ake kira da tallafin man fetur. Abin da yake faruwa shine sukan sayo mai a wani farashi, sai kuma gwamnati ta ba su umarnin sayar da shi rabin farashin da aka sayo. Bambanci tsakanin farashin da muka sayo da kuma wanda muke sayarwa shi ake kira giɓi ko kuma tallafi. A taƙaice dai bayaninsa na nufin gwamnatin Najeriya har yanzu tana sauƙaƙa farashin man fetur ta hanyar baiwa NNPC damar sayar da shi a kan rabin farashin da ya kamata a sayar. Manyan dalilai biyu da ke jawo ƙara kuɗin man fetur su ne ƙaruwar farashin ɗanyen mai a kasuwar duniya da kuma karyewar darajar naira. Duka waɗannan abubuwa sun faru ne tun bayan da Tinubu ya sanar da cire tallafin. Tuni dai masana a harkokin mulki da ma'adanai suka fara mayar da martani game da kwan gaba kwan baya da gwamnatin Najeriya ke yi, inda tsohon babban sakatare na hukumar tabbatar da adalci a ɓangaren ma'adanai ta Najeriya ya kwatanta kalaman NNPC a matsayin rainin hankali, inda ya ce wannan ɓaɓatu da NNPC ke yi rainin wayo ne kawai. Ya bayyana haka ne a shafinsa na X. Dama dai wasu daga cikin masu sukar wannan gwamnati sun sha yin zargin cewa ana biyan tallafin a ɓoye, wanda ko a watan Afrilun da ya gabata tsohon gwamnan Kaduna Nasiru El Rufa'i ya yi ikirarin cewa gwamnatin tarayya na biyan tallafi a ɓoye fiye da yadda ake biya a baya. Hakanan, shi ma tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya yi zargin cewa gwamnatin ta Tinubu ta ci gaba da biyan tallafin saboda hauhawar farashin kaya a ƙasar. Shi ma ya faɗi haka ne yayin wata hira da jaridar Financial Times a farkon watan Agusta. To idan haka ne, abin da za a zuba ido a gani shine ko har zuwa yaushe gwamnatin za ta ci gaba da haƙura da nata kasan da ribar NNPC ke samu Duk da irin raguwar da take fama da ita a yawan kuɗin shigar da take samu? Menene ra'ayinku game da wannan? Ku bayyana mana a comment section.